Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashir Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Sista ta yi mata dukkanin bayanai akan shirye-shiryen fara awo zuwa ganin likita duk bayan sati 2. Ta dawo gida ɗauke da farin ciki da baya misaltuwa. Lokaci kuwa ƙarfe 10 ne daidai na safiya. Tana ajiye mayafi, alola ta shige bayi ta yo, ta hausa laya ta ba da nafila raka'a 2. Ta yi wa Allah godiya tare da ƙara nuna farin cikinta ga kyautar da ya bata, sannan ta roƙe shi ƙarin lafiya kuma ya albarkaci abin da ya bata. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Bayan ta kammala ta yi shiru kan sallaya tana tunanin irin haƙurin da kowa yake bata. Lallai haƙuri magani ne, duk wanda ya ce haƙuri bai yi masa rana ba, tabbas bai yi haƙurin ba ne. Gaba ɗaya ma ta ji ta warke, babu abin da yake damunta. Jimawa kaɗan ta fito ta ɗauko ruwa ta zauna ta sha magungunanta da ta sayo a famasi ɗin asibitin. Sannan ta kwanta ta yi ta tunani iri-iri, maraicinta da irin zumuncin gidansu. Kowa ta kansa yake yi, ita kaɗai mahaifiyarta ta haifa ta mutu, ko ganin kalarta ma ba ta yi ba. Shekara ɗaya tsakani kuwa shi ma mahaifinta ya kwanta dama. Ta dai taso babu tsangwama wajen 'yan uwan mahaifinta, amma ba su kulawa da ita akan zumunci. Ga su suma ɗin sun ƙare sai 'ya'ya da jikoki, wannan kansa na gabas, wancan nasa yana arewa. Ta numfasa zuciyarta ta sake ɗauko tunanin Alhaji. Wani goron albishir ya kamata ta karɓa a wajensa? Ta yi ɗan murmushi tana kaɗa kai, ba ta san lokacin da barci ya sace ta ba. Ƙarfe 1 ta farka ta yi sallah ta nufi kicin. Abincin da ya rage mata abin ɗumama abinci shi ta saka ta cinye ta sha magungunanta. Daga nan ta dawo kicin ta fara hidimar abinci. Haka takan yi a ranakun Litinin zuwa Alhamis. Bata cika ɗora girki da wuri ba, sanin cewa daga mai gidan nata har 'ya'yan gidan nata ba sa dawowa sai 5 ta kawo jiki. Sai dai ko idan ta yi baƙi, lafiyayyen abincin da alhajin ya fi so shi ta mulƙa masa, wato tuwon dawa miyar kuka, komai ya ji. A gefe kuma farar shinkafa ta dafawa samarin, kasancewar tana da miyar dage-dagen naman rago. Bayan ta kammala ta sallaci la'asar, ta sake gyara jikinta, ta kwanta a falo tana kallo sama-sama kamar yadda ta saba. Yaran suka fara shigowa, ta amsa sallamar tasu suka ce, "Yaya jikin mamanmu?" Ta tashi zaune tana amsawa, "Jiki da sauƙi sojojin mama." Shi kuwa Suleiman rai a ɓace ya dube ta ya ce, "Wallahi mamanmu ki gaya musu babu ruwansu da ni fa." Ya kama hanya zai shige ɗaki yana ƙwafa, ta sa baki ta kira shi, "To zo mana, me aka yi maka?" Ya dawo ya tsaya kamar zai fashe. "Na ce maka me ya faru?" Ya tsaya yana hura hanci, ya kasa magana saboda tsabar fushi. Tana masa dariya ta ce da shi, "Kai Sule, zuciya kamar wani kuturu, me aka yi na ce maka?" Mansur ya yi yar dariya ya ce, Mamanmu ba fa wata magana ba ce, wai dan an ce masa Suleiman na Murja shi kenan yake ta masifa. Take ce da dariya. A yoni banda abinka Suleiman, menene na faɗa kuma? Lallai za ka yi mungun kuskure, su ne fa masu ɗaura maka auren, ko an fasa yi da Murjan ne? Haushi ya ƙara ƙume shi, ya ɓalle murfin ƙofan ya shige ya bugo ta da ƙarfi. Hajiya Suwaiba ta saki baki. Wu, ango ya yi fushi, in banda Suleiman wake faɗa da surukansa? To ku ƙyale shi, kar wanda ya sake kula shi tunda baya so ana faɗi. Nasir ya ce, wai dama da gaske ne mamanmu? Ta yi murmushi ta ce, ai babanku ne ya ce yana masa riƙo, wataƙila kuma wasa ya zama gaske. Suka wuce suna ta dariya, Khalid na faɗin, ai kuwa da mun sha biki. Hajiya Suwaiba ta ci gaba da dariya, ai ko dai da mun sha biki. Kai, waɗannan yaran dariya abin yake bata, don haka ta ci gaba da dariyarta har suka fito ɗaukar abincinsu. Suna kan tebur, Suleiman na ta jagwalgwala nasa abincin da cokali. Hajiya Suwaiba ta zura masa ido kafin ta ce masa, wai ni Suleiman, abincin ma ya ƙi shiga ne ko a kira Murjar ne ta zo ta maka ɗora? Dukkansu suka kece da dariya. Suleiman ya saki cokali ya taso da saurinsa zai koma ɗaki. Sai ga Alhaji ya faɗo da sallama. Suna dariya suna amsawa, baba sannu da zuwa. Ya zuba musu ido yana ‘yar fara'a, me ya faru ake ta dararraku ne haka? Hajiya Suwaiba ta ce, shirman yaran nan ne mana, Suleiman ke ta bamu dariya wallahi. Da yayi me kuma? Suleiman ɗin ya kwasa da sauri ya shige ɗaki yayin da take faɗin, wai baya son ana ce masa Suleiman na Murja, duk wannan hura hancin da masifan da yake yi. Shi ne na ce, kunya zai baka ne bayan ka ce ka yi masa riƙo. Alhaji ya hau dariya shi ma, ai kuwa ya yi ƙarya, gobe goben nan zan kai wa Alhaji Bara'u gaisuwa, sai muga ta tsiya kuma. Ya wuce ya buɗe ƙofar ɗakin, amma bai shiga ba, daga bakin ƙofa ya tsaya ya ce, ka ji ni ko baka ji ni ba, gobe goben nan za a ɗaura auren in dawo da ita gidan nan. Dubi kansa kamar angon Murja. Ya juyo cikin falon suna ta dariya, shi kuwa Suleiman haushi kamar ya kashe shi. Alhajin ya wuce ɗakinsa, Hajiya Suwaiba ta wuce kicin ta ɗauko masa abincinsa ta biyo shi da shi. Har yanzu fuskar ta ɗauke da dariya take, saboda dama can cike take da fara'a. Ashe dariyarki za ta ƙare yau. Ta ajiye tiran a gefe ta ce, Suleiman iyaka ne, su kuma ko me ya ja musu tsokanarsa oho, baka ga fa yadda ya zuciya ba kamar zai yi bindiga. Ya yi ɗan murmushi ya ce, ni ma bari na kame bakina tunda ana mun kawaici, ko dama can ni wasa nake yi masa. To ya jikin naki, da alama yau kina ɗan jin ƙarfi ko? Ta rausayar da kai ta ce, yau kam alhamdulillahi. Me suka ce miki ne a asibitin? Sun yi min gwaje-gwaje sun ƙara min magunguna. Ya ce, to Allah ya sa a dace. Ta amsa da cewa amin. Ta buɗe kula tana zuba masa abinci. Lallai kina jin ƙarfi, girki har guda biyu duk ke kaɗai? Ta ce, e mana, amma wannan tuwon albishir ne, ci da yawa ka sha labari. Ya zuba mata ido, ko? To tsaya ki ga loma kuwa. Ya ɗauraye hannunsa tana kallonsa tana murmushi yana ta aikawa cikinsa tuwon. Miyar nan ta yi zaƙi wallahi, da alama dai albishir ɗin naki mai zaƙi ne shi ma. Kin samo min bazawarar ce? Fara'arta ta ƙara ƙaruwa ta ce masa, me yasa ka cinka ne? Ai kuwa sai ka bani goro na tunda ban ce ka cinka ba. Ya kaɗa kai ya ce, baki ci goro ba fa Suwaiba, tunda ba ni na aike ki ba. Hasali ma cewa na yi ki bar ni na yi shawara da zuciyata, kuma tun jiya nake ta faɗa da zuciyar tawa saboda ta ƙi amincewa da shawararki. Da son samu ne da Suwaiba ta ɗan ƙara min lokaci akan maganar nan. Ta kaɗa kai fuskar ta a yamutse ta ce da shi, ita kuma bazawarar in yi yaya da ita yanzu? Ya kamata ka gane cewa nan gaba kaɗan haihuwa zan yi, ko banza zan samu mataimakiya wajen kula da kai da yaranmu. Da yake bai fahimce ta ba sai ya murmusa ya ce da ita, duk na ji, amma a yi min haƙuri, haihuwar ta zo tukuna sai a san abin yi. Ai ta samu Alhaji. Mene? Ta ce haihuwar mana, ban fahimce ki ba fa. Ta yi ‘yar dariya ta ce, ashe har da shigar ciki ke ta wahalar da ni Alhaji.
Tuni ya tsame hannunsa daga cikin abincin. Wai, wake da shigar cikin ne tukuna? Ta ce Suwaiba mana. Baki sake, ido zuru a kanta, tsawon lokaci bai iya ƙara motsawa ba. Ita ma ta bi shi da kallo tana ta dariya. Kana mamaki ko Alhaji? Ni kaina da likitar nan ta gaya min ban yarda ba Alhaji. Ta numfasa da ƙarfi, ƙwallar daɗi ta ratso kuncinta, ta ci gaba da faɗin. Allah mai iko ne akan duk abin da ya so, mai haƙuri kuwa zai dafa dutse har ya sha romansa. Haƙuri ya yi mana rana Alhaji, gashi Allah ya amshi addu'ar mu. Kai, Alhaji Abdulrashid fa ji yake yi tamkar mafarki yake yi, shi yasa ya ƙara tambaya, wai daga zuwanki asibiti yau yau aka ce ciki gare ki? Ta kaɗa kai tana goge ƙwalla, ta san kan Alhaji ya kwance, saboda haka ta ce, ci gaba da cin abincinka Alhaji, na san ba za ka yarda da ni ba, amma maganar bazawara na ƙara maka kwana 2 ka sake shawara, ci abincinka ka daina kallo na. Tsam kawai ta ga yayi ya miƙe ya nufi bayi. Jim kaɗan ya fito duk gaɓoɓinsa ruwan alola ne, ya nufi sallaya ya kabbara sallah. Take nan hawaye suka tsinke mata. Lafiyayyun raka'o'i biyu ya kawo su, sannan ya miƙa hannunsa sama. Ya ta zabga godiya ga Allah tare da fatan Allah ya sauke ta lafiya, ya ba su zuri'a mai albarka. Tare suka shafa addu'ar, ya bi ta da kallo kafin ya sa hannunsa ya riƙo nata. Ta matsa kusa da shi sosai, ya ƙura mata ido ya ce da ita, me kike so goron albishir Suwaiba? Ta ɗago fuska ta dube shi, ya sa hannu ya goge mata ƙwallar. Ki gaya min duk abin da kike so, insha Allahu zan yi miki, muddin bai fi ƙarfin arzikina ba. Ta ɗan yi murmushi ta ce da shi, addu'a Allah ya raba mu lafiya. Ya ce tun daga yau na fara, kuma zan ci gaba da yi har zuwa lokacin fitowar abin da ke cikinki. Amma ki sani bayan addu'a kin cancanci wani abu na tukwici daga gare ni. Ta ce duk abin da ka ga ya dace. Ya ja haɓarta ya ce da ita, ni kuwa na san abin da ya dace, ki sa ido zan kawo miki da yardan Allah. Ta ce Allah ya yarda, ya amsa da cewa amin, ya ci gaba da kallonta, fuskarsa bayyana da farin ciki, ji yake yi tamkar yau ya ɓare ta a leda. Jim kaɗan ya numfasa ya ce da ita, to wata shawara suka baki a asibitin ne? Ta zayyana masa komai, ya kaɗa kai kafin ya ce, dole kuwa a kula, don malaria na tattare da illoli masu haɗarin gaske. Ni da son samu na ne su baki gado ki zauna can gabansu har sai sun tabbatar da sun fatattaki malariyar nan. Ta sake yin dariya ta ce, yanzu ana ce maka an bani gado hankalin kowa tashi zai yi, gara in zauna in ta shan magunguna na, wani satin in koma a gwada ni kamar yadda suka ce. Ya zuba mata ido, kin fi son hakan? Ta ce kar ka damu, Allah zai tsare mu. Ya ce na yarda da ke. To ya maganar bazawarar? Ya ce jin baki ya sa ki wannan tambayar ko? In kina so ki faranta min rai, ki tambaye ni abubuwan da bebi na ya fi so ne tukuna yanzu. Ta sadda kanta ƙasa tana ‘yar dariya, shi kuma kallonta yake yi farin ciki kamar ya kashe shi. Alhaji bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana fitowa ya ɗauki mota, duk inda ya ga mazaunin masu bara sai ya tsaya ya ba su sadaka, sannan ya wuce wani ƙaton shagon sayar da kayan mata na kwalliya. Sanin Hajiya Suwaiba mai matuƙar son shadda ce, ya sa ya danƙaro mata tsala-tsalar shadda har kala uku. Ya koma ɓangaren takalma ya zaɓo mata mai kyan gaske, ya sa aka kawo masa manya-manyan mayafi guda biyu. Ya cake masu kuɗi ya amsa kayansa ya fito. Akwai inda ya saba ganin masu sayar da kayan wasan yara a gefen hanya. Can ya ja birki ya kira mai sayar da kayan, ya taso da sauri ya ce masa, me za ka siya ne Alhaji? Ya ce kuna da kacau-kacau? Ya amsa akwai yallaɓai. Ya juya da sauri ya ce kwaso su kala-kala masu kyau. Ya gaya masa kuɗaɗensu, mai tsadar cikinsu Alhaji ya ɗauka. Daga nan bai zame ko ina ba sai gida. Samarin gidan na zazzaune a koridan gidan, nan da nan suka fara rige-rigen amsar kayan. Khalid ya miƙa mawa don shi ne ƙaramin cikinsu, domin Suleiman ya bashi watanni 8. Ka wuce min da shi ɗaki na, in ji Alhaji. Ya wuce suka rufa masa baya. Bayan amsa sannu da zuwan Hajiya Suwaiba, ɗakinsa ya shiga yin alwala don gabatar da sallar magariba. Ƙarfe 9 Alhajin ya shigo gida, Suleiman ya biyo shi da tiran kayan abinci.
Da suka ci da maƙwabtansa. Sun kalli labaran ƙarfe 9 na NTA gaba ɗayansu, sannan kowa ya nemi makwancinsa. Yana ta shirin kwanciya ta shigo ɗakin ta zauna gefen gado ta ce da shi, "Ina rob ɗinka ne in ɗan goga ƙafafuwana?" Ya jawo durowa yana faɗin, "Yau kuma ƙafafuwa ke ciwo?" Ta ce, "Zugi suke yi man wallahi." Ta karɓa ta buɗe ta fara mutsukawa. Ya zauna gefe ya jawo ledar kayan nan ya ce da ita, "Sannu maman twins." Tana murmushi tana amsawa, "Kai ma sannu baban twins." Ya ce, "Dole in baki tukuicin wannan kirarin naki." Ya jawo leda ya ɗauko kacau-kacau ya kaɗa bisa kan fuskarta. Ta ƙyalƙyale da dariya kafin ta ce, "Amma dai Alhaji babu wanda ya kai ka shiririta. Kawai sai ka je ka ce a baka kacau-kacau ko?" Ya ce, "Kawai ne? Abin wasan bebi na ne fa, ya fi ƙarfin kawai kuwa, saboda haka ki kimtsa bakinki." Ta ɗan taɓe baki ta ce, "Na tuba, to an yafe maki. Riƙe wannan ki gani." Ta karɓi kacau-kacau tana dariya tare da kaɗa shi kaɗan-kaɗan a hannunta. Ya zaro shaddodi ya ɗora bisa jikinta, ido waje take kallon kayan yayin da yake ci gaba da fiddo sauran kayan yana laftawa a jikinta. Sannan ya dube ta ya ce, "Goronki kenan, ina fatan sun yi miki ko?" Ta sauke numfashi ta ce, "Waɗannan kaya Alhaji lallai sun bayyana mun farin cikinka, to na gode, Allah ya ƙara buɗe, ya ƙara rufa mana asiri." Ya ce, "Amin maman twins." Ta shiga ɗaga kayan tare da zuba santinkensu. Kullum cikin farin ciki suke, Alhaji kuwa ya ɗaura ɗamarar kula da Hajiya Suwaiba ƙwarai da gaske, ba ta tsallake duk wata dokar da likita ta gindaya mata. Shi yasa da taimakon Allah ta samu sauƙin malariyan da ke jikinta. Ya zamana lafiya ta zauna sosai a jikinta, illa ɗan abin da ba za a rasa ba. Yayin da 'yan uwa da abokanan arziki ke ta zuwa musu murna tare da fatan Allah ya raba lafiya. A cikinsu akwai Inna Mero wacce ta kwana biyu a Kaduna tana taya Hajiya Suwaiba ɗawainiyar gida. Ita ce ma ta zo musu da labarin rashin lafiyar Baba Liman. Duk da dai ta ce zazzaɓi ne kawai kuma ya samu sauƙi. Hankalin Alhaji Abdulrashid yana kan mahaifinsa, don haka yau ƙarshen sati suka shirya tafiya dubo shi. Sun isa Dutsen Abba, Mansur ya dubi Suleiman ya ce, "Suleiman, ga Dutsen Abba." Fuska a yamutse ya amsa masa, "To menene?" Ya ce, "Me kuwa?" Daga gidan gaba Alhaji ya sanyo baki, "Ko a sauke ku ne? Idan kun gaisa sai ku same mu a ƙauren Juli." Gaba ɗayansu ukun suka amsa, "Eh, a sauke mu baba." Suleiman ya watso musu wani irin harara yayin da Alhajin ke rage tayar mota har ya sauka gefen titi. Ya tura hannunsa aljihu ya fiddo sabbin kuɗi ya rarraba musu ya miƙa wa Mansur ya ce, "Ungo wannan ku raba biyu, rabi ku basu, rabi kuma ku yi kuɗin motar zuwa ƙauren Juli." Ya karɓa yana faɗin, "To baba." Suka sauka, Suleiman ya kawo iya wuya. "Ku ce muna gaishe su," in ji Hajiya Suwaiba kenan. Duk suka amsa banda Suleiman a ciki. Alhaji ya ja suka yi wucewarsu ba tare da ya lura da Suleiman bai sun saukar ba. Suna tsaye suna jiran tsagaitawar motoci su samu su tsallaka titi. Mansur ya dubi Suleiman ya ce, "Na ga kamar kana fushi ne Suleiman." Ya watso masa harara ya ce, "Ban sanin ba." Duk suka zuba masa ido. Ya ja tsaki ya kau da kai. Nasir ya ce, "Me ya kawo tsaki kuma?" Mansur ya ba da amsa, "Ban san me yasa Suleiman baya son shiga danginsa ba." Ya juyo da sauri ya katse shi, "Ya isa haka, danginku ko nawa? Ba maganar faɗa ba ce Suleiman," in ji Khalid kenan. Mansur ya cafe, "Don Allah rabu da shi, ƙarya aka yi masa ne?" Ya farke rafar sabbin kuɗin da aka basu ya shiga rabawa yana faɗin, "Waye ya fi zuciya ne? Ungwanan ka riƙe a hannunka. Idan mun je ka basu." Ya karɓa a wulaƙance ya tura a aljihunsa, shi ma Mansur ya tura ragowar nasa a aljihun. Babu wanda ya sake yin magana, suka tsallaka titi, suka taka har gidan su Suleiman. Ga Sule, ga Sule, haka kowa yake ta faɗi. Yaƙe kawai yake yi don ya tsani a kira shi da suna Sule. Bayan sun gaisa da matan gida suka shiga ɗakin kakansa Baba Tanko. Tsohon na kwance, duk suka tsuguna suka gaishe shi. "Sule 'yan boko, duk bokon ce ya sa ake gaishe ni a bokare Sule?"
Yaƙen da ya sake yi ya ce, ka ji baba dai, tsufa ya kama ka ko? Ba ka gani sosai. To mu mun gaishe ku, za mu wuce kuma. Ya ce, haka da wuri? Wai ka taɓa zuwa kwana garin nan kuwa? Ya miƙe tsaye ya ce, kai, ai sai ku baba, wa zai iya barci cikin duhun nan? Yana ‘yar dariya ya ce, o, ɗan nema, dama can ba a cikin duhun kake ba, samun wuri ko? Ya ɗan taɓe baki ya zaro kuɗi a aljihunsa. Gaba ɗaya ya ƙirgo sabbi guda biyar ya miƙa masa, karɓi wannan ka ci goro. Ya dafe sabbin kuɗinsa ya ce, wai Sule, har ka fara aiki ne kake fallo sabbin kuɗi haka? Ya wani saurayin murmushi ya ce da shi, zauna nan. Ya ce, baka tambaye ni yan uwanka su Balela ba, suna ina? Ya ce, ka san kaka ce, sun tafi Zariya neman kuɗi, bizines suke yi? Ya ce masa, tambaye ni da Hausa in gane. Ya yi ‘yar dariya ya ce, to kasuwanci nake nufi, kasuwanci suke yi? Ya ce, a'a, garuwa suke yi, kafin damina ta tsaya sun haɗo kuɗin aikin gona. Tab, wallahi sun yi ƙoƙari, mu dai za mu wuce. Ya ce, to a gaida alhajin da kyau da kyau, a ce masa muna barar taki idan ruwa ya sauka. Ya ce za a gaya masa. Ganin 'yan kuɗin da Suleiman ya ba da ba su kai sun kawo ba ya sa Mansur ya ɗebo na aljihunsa guda 10 ya ƙara masa. Bakin Baba Tanko har kunni yake godiya. Shi kuwa Suleiman tuni ya yi waje ya bar su suna sallama, sannan suka biyo bayansa. Yana tsaye tsakar gida, matan gida na faɗin, ko ruwa ba ku sha ba fa Sule? Ya ce, sauri muke yi, kai dai ba ka son shan ruwan garin nan ne kawai mun gane, ko yaushe ka zo a ɗofa na kake Sule, kamar ba kamar me kuma kun fiye tone-tone wallahi. Ya dubi 'yan ƙananan yaran da suka yi cirko-cirko suna kallon su, ya fiddo da waɗannan sabbin kuɗin ya babba su. Ya ce, ku je a raba muku, mu mun wuce, a gaida su kawo. To al'amfana, a gaida matan gida za su ji. Ya ce yayin da Mansur ke ƙara ma yaran kuɗin, ya matsa wurin matan ya miƙa musu kowanne a hannunta. Suka fice ana musu fatan sauka lafiya. Suna tafe taƙaddama ta ɓalle. Wai Suleiman, kuɗin da aka baka ba su ne baba ya ce a ba su duka ba? Ya ƙyale bai tanka ba, gaskiya hakan bai dace ba. Kuma ka san idan baban ya ji ransa ba zai masa daɗi ba. Ya ce, ai sai ka gaya masa, yau ka fara. Ya ce, wannan dai ba ɗabi'a ba ce mai kyau, ka ji na gaya maka. Tunda baba ya ce a ba su rabin kuɗin sai ka ba su kawai, ba wai ka rage ba. Ya ja ya tsaya ya dube shi cikin zafin rai. Ban bayar dukan ba, sai yaya yanzu? Kuɗin kawunka ne ko kuɗin kawuna? Mansur ya kawo iya wuya ya ce, na kawunka ne, ai ba sai ka yi mun gori ba, kowa ya san kawunka ne. Ya wuce, sauran suka biyo shi. Suleiman ya ja dogon tsaki ya kwaso sauri ya wuce su, ya riga su zuwa titi. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan Ɗankurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.